ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, hadarar babban jagora uba Maulana Sheikh Tahiru Imam, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya tsawaita mana rayuwansu, Allah ya albarkace mu da albarkansu. Hadarar manyan shugabanni da kuma jagororin Qafilatul Mahabba na jihar Katsina da ɗaukacin mahalarta wannan zawiya mai albarka, yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, kun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da yake jeranta mana ni'imomi a koyaushe, duk da hakika Allah ya kawo mu wani zamani wanda yake cike da haɗari matuƙar gaske. To amma a haka ma duk da gurɓacewar zamanin, akwai wata bushara da nake so mu tuna wa kawunanmu, mu ƙara godewa Allah akan wannan. Zamanin da muke ciki, musamman a yankunanmu, zamani ne da zaka ce komai komai da muke rayuwa a cikin shi zaka yi kawai ba daidai ke tafiya ba. Yanayin zaman lafiya, tsaro ya yi ƙaranci, yanayin tattalin arziki, rayuwa ta yi ƙunci, yanayin ayyukan yi duk sun ƙaranta. Amma lallai duka waɗannan ababen damuwa ne. Amma mu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu masoyan Annabi Muhammad, ko ba da awa ba ne, haƙiƙa ne a zuciya. Mu tuna wannan abu, wani point ne muhimmi da za mu gode wa Allah akai. Duk waɗannan damoyin na tsaro, na rashin na karayan tattalin arziki da sauransu da muke fuskanta, a haka ranar duk da aka samu mummunar rana a wurinmu shine ranar da za a samu wani mutum ya taɓa janabin manzon Allah, sai zukatanmu su mantar da mu halin da ake ciki na rashin tsaro, su mantar da mu yanayin da ake ciki na tattalin arziki, su mantar da mu komai. Mu ga ba abin da yanzu yake damun mu, muke jin kamar mu mutu dan shi, sai taɓa janabin manzon Allah. Hakika wannan in yana nuni zuwa ga wani abu, yana nuni zuwa ga gaskiyar soyayyar mu da Annabi Muhammadu. Ga wani abu da zaka gane a irin wannan yanayin, wanda a kwanukan nan duk masoyin manzon Allah yanzu ba ya da abin da yake magana sai ya za a yi a lallashi zukata daga mummunan musiban da aka jefa musu na kalmomi munana da aka danganta wa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. A daidai lokacin da wani shi yana nan yana ganin wannan fa ba wani abin damuwa ba ne, ko tunawa ma baya yi, an danganta ma manzon Allah mummunan kalma kaza, shi ko tunawa ma baya yi, baya cikin ajandar shi, ba damuwan shi ba ne wannan. To wa akbar min zalik, waɗanda shaƙawa ta kai shaƙawa suke ganin wai wannan maganar tare da muninta kariya ma suke so su ba mai wannan zancen, ƙoƙari ma suke su yi masa jinjina. Ɗazu nake ganin wani ashkan nasi, in ya inganta, inda gaske ne, ka san labarin social media, an sa hoton wani mutum, an sa hoton wannan shedanin na Kano, an sa hoton wani jariri.
Wai wani mutum ya haifi yaro ya sanya wa wancan shaidanin takwara, wai saboda san da yake wannan. Kaga shi a wurin shi ma wancan zindikin abin yi wa jinjina ne, abin nema wa ‘'ya'ya albarka sunan shi ne, ya haifi ɗa ya sanya masa sunan wannan shaidanin. Kaga wannan me yake nuna maka? Ashe zukata suna nan suna da tafawut mai zurfi a cikin janabin manzan Allah. Lokacin da wani yake hana ma kanshi bacci, yake hana ma kanshi nutsuwa saboda an jefi sayyidina Rasulullahi da kalman da bata dace da shi ba, shi kuma a wurin wani yana ganin ma jarumta wancan mutumin yayi. Kaga irin wannan sai ya zama kamar shi ne ma naqatu salihin da ake faɗa, wanda za ta zo tana manna alama na shaƙawa da sa'ada a goshi. Ai wannan ba wani alaman shaƙawa da sa'ada da ya kai wannan. Matsalar nan da ake tattauna ƴan uwa, matsala ce fa guda ɗaya. Wai mu tuna wa kanmu, ƴan ɗariƙa ko masoyan manzon Allah a duk inda suke, su faɗi hadisi da ya nuna.